Masu saurare, barka da warhaka daga nan sashen Hausa na BBC. A cikin shirin na za ku ji cewa nan gaba a yau ne ake sa ran jami'an diflomasiyya daga Birtaniya da Faransa da Jamus za su gana da jami'an Iran a Geneva domin tattaunawa kan shirin nukiliyar ƙasar. Koriya ta Kudu ta yi kiyasin cewa an kashe sojojin Koriya ta Arewa 300 a yaƙin da ake yi da su a Ukraine. A Najeriya, wasu mahara da ake zargin mayaƙan Lakurawa ne sun halaka wasu ma'aikatan kamfanin Airtel da ke tsaka da aiki a jihar Kebbi.
Uku daga ciki Allah ya musu rasuwa, da shi wani mai gadi ɗan ƙauyen Gunki da suka ɗauka zai kula musu da kaya. Wurin yana iyaka Najeriya da Nijar, 'yan mitoci kaɗan ne a tsakani, kuma a lokacin da suka je wurin aikin ba tare da jami'an mu suke ba.
Har ila yau a Najeriya, gamayyar ƙungiyoyin fararen hula na arewacin ƙasar CNG ta yi kira ga 'yan majalisar yankin saki amincewa da sabuwar dokar harajin nan da ake ta dambarwa a kanta.
Dole sai sun tashi tsaye sun yaƙe shi kamar yadda za su yaƙi duk wani ta'addanci da za a zo da shi a cikin wannan yankin. Wannan batun harajin nan akwai abubuwa da aka sassaƙa da yawa cikin shi, wanda waɗansu ma abubuwan sai daga baya za ka riƙa jin cewa ai wuri kaza ma kaza ne, wuri kaza kaza ne.
To sai a gyara zama don jin cikakken shirin, amma sai na fara da karanto labaran duniya. Ni ne Imam Saleh. Koriya ta Kudu ta yi kiyasin cewa an kashe sojojin Koriya ta Arewa 300 a yaƙin da suke taimakawa Rasha a Ukraine, sama da 2,500 ne suka jikkata. Wani ɗan majalisar dokokin ƙasar Lee Song-kwen, wanda hukumar leƙen asirin ƙasar ta sanar da waɗannan alƙalima ne ya bayyana hakan. Ya kuma ce an ba wa sojojin ƙasar umarnin su tarwatsa kansu idan suka lura sojojin Ukraine sun musu ƙofar rago za su kama su. Koriya ta Kudun ta ce za ta haɗa kai da Ukraine domin karɓar dukkan ɗan Koriya ta Arewa wanda ya nuna sha'awar sauya sheka. Ya zuwa yanzu dai babu wanda ya yi hakan. Nan gaba a yau ne ake sa ran jami'an diflomasiyya daga Birtaniya da Faransa da Jamus za su gana da jami'an Iran a Geneva domin tattaunawa kan shirin nukiliyar ƙasar. Tattaunawar dai na zuwa ne a daidai lokacin da ake fargabar cewa Iran na faɗaɗa shirinta na ƙera makamin ƙare dangin. Tehran ta ba da shawarar cewa a shirye take domin tattaunawa wajen ganin hakan bata faru ba. Taron dai na da muhimmanci matuƙa gaya gabanin ɗarewar zababben shugaban Amurka Donald Trump kan karaga nan da 'yan kwanaki da kuma fargabar zai iya ƙin amincewa da kowace yarjejeniya. Iran ta ce ɗaya daga cikin 'yan ƙasarta da aka tsare a Italiya a watan jiya, Muhammad Abudin, ya koma gida bayan kama shi bisa sammacin Amurka.
He was accused of supplying drone parts used in the killing of US.
Wakiliyar BBC ta ce ana zarginsa da samar da wasu sassan jirage marasa matuƙa da aka yi amfani da su wajen kashe sojojin Amurka a Jordan a bara. An sake shi ne kwanaki 3 bayan sakin wani ɗan jarida ɗan ƙasar Italiya da aka tsare a birnin Tehran. Iran ɗin ta musanta zargin da ake mata na ɗaure ɗan jaridar bisa tirsasa domin tirsasa Rome ta sake Mr. Abudin. Ta kuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Adadin mutanen da aka tabbatar da mutuwarsu yanzu haka a birnin LA, wato Los Angeles da ke Amurka, ya kai 24. Ko da yake an samu ci gaba wajen daƙile gobarar, 'yan kwana-kwana na can suna ta shirya wa tarar gagarumar iska mai ƙarfin gaske ta tsawon kwanaki wadda za ta zama barazana sannan ta dagula al'amura.
In every direction, it is 360 degrees worth of
Wakiliyar BBC ta ce ta kowane ɓangare, gabas da yamma, kudu da arewa, barna ce kawai kake gani a nan inda muke, kuma haka lamarin yake a kowane ɓangare na wannan birni. An bullo da matakan gaggawa don taimakawa waɗanda gobarar ta shafa da kuma kare su daga masu zamba da masu fakewa da bala'i wajen tsuga farashi. An kama mutane da dama da laifin kwasar ganima a wuraren da aka fasa, ciki har da wani mutum da yake sanye da kayan jami'an kashe gobara. Shugaba Biden na Amurka ya tattauna ta wayar tarho da Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu game da tattaunawar da ake yi ta tsagaita wuta a Gaza da kuma sako mutanen da Hamas ta yi garkuwa da su. Mr. Biden ya kuma jaddada buƙatar da ke akwai ta ƙara yawan taimakon kai a zirin Gaza. Wannan kira dai wani ɓangare ne na yunƙuri na ƙarshe da yake yi na cimma yarjejeniya kwanaki kaɗan kafin Donald Trump ya gaje shi.
Wanda jakadansa na yankin Gabas ta Tsakiya ya gana da Netanyahu a ranar Asabar. Mr. Trump ya ce za a yi ta ta ƙare a yankin Gabas ta Tsakiya idan har aka kuskura aka ƙi sakin mutanen da aka yi garkuwa da su kafin ya hau mulki. Ma'aikatar lafiya a Gaza ta ce an kashe mutane 28 a hare-haren da Isra'ila ta kai cikin sa'o'i 24 da suka gabata. To iyakar labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To wato bari mu faro rahotannin namu da batun rikicin Ukraine da shugaba Volodymyr Zelensky ya yi ta yin mayar da wasu sojojin Koriya ta Arewa biyu da aka kama suna taimakawa Rasha a madadin musayar fursunonin yaƙin Ukraine, wato domin musayar su da fursunonin yaƙin Ukraine. Hotunan bidiyon da aka yada a intanet sun nuna mutanen da alama sun ji rauni. Wani daga cikinsu ya ce a iya saninsa an tura shi atisaye ne, bai ma san cewa yaƙi ya je yi da Ukraine ba. Ga rahoton Aisha Sharif Baffa.
Cikin wani saƙon bidiyo, shugaba Zelensky ya ce akwai wani zaɓin, ciki har da ƙyale mutanen su ci gaba da zama a Ukraine idan har sun zaɓi hakan.
Служба безпеки України продовжує працювати.
Ya ce jami'an tsaronmu na ci gaba da aiki da fursunonin Koriya ta Arewan, inda har ɗaya daga cikinsu ma ya bayyana cewa yana son ci gaba da kasancewa a Ukraine, yayin da shi ɗayan ya nuna sha'awar komawa ƙasarsa. Idan har Kim Jong-un zai iya tunawa da 'yan ƙasarsa, to zai iya shirya yadda za a gudanar da musayar, inda za a ba mu sojojinmu da Rasha ke riƙe da su, mu kuma mu tura musu nasu.
Безперечно, будуть.
Sojojin Ukraine ne dai suka gano sojojin Koriya ta Arewan.
To gaida Aisha Sharif Baffa da wannan rahoto da ta haɗa mana. Yanzu kuma bari mu je Najeriya, inda a can kuma rundunar sojin ƙasar ta ce ta samu nasarar lalata sansanin gawurtaccen ɗan bindigar nan Bello Turji a ƙaramar hukumar Shinkafi a jihar Zamfara. Cikin wata sanarwa da jami'in hulɗa da jama'a na rundunar da ke yaƙi da 'yan bindigan a arewa maso yamma, wato Operation Fansan Yamma, ya fitar, ya ce dakarun sojin sun ƙaddamar da hare-haren ne kan maɓoyar 'yan bindiga a ranar 10 ga watan Janairu. Ga Khalifa Shehu Dokaji da ƙarin bayani.
Sanarwar rundunar sojin ta Najeriya dai ta ce ta samu nasarar lalata sansanin gawurtaccen ɗan bindigar nan Bello Turji a yankin Fakai da ke ƙaramar hukumar Shinkafin Zamfara ne a wani hari na haɗin gwiwa da suka kai tare da rundunarsu ta sojin sama. Sanarwar, wadda mai magana da yawon rundunar ta Fansar Yamma ya fitar, Colonel Abubakar Abdullahi, ya ce sun yi nasarar lalata sansanin Malam Iliya, inda suka halaka 'yan bindiga 25 tare da raunata fiye da 18. Haka kuma ya ce a lokacin sumaman sun kuɓutar da mutum bakwai da 'yan bindigar suka yi garkuwa da su. Haka kuma sanarwar ta ce tun bayan harin da suka kai sansanin na Bello Turji da ya tarwatsa su shi da yaransa, Turjin ya yi batan dabo. A ɓangare guda kuwa, a jihar Kebbi da ke makwabtaka da jihar ta Zamfara, rundunar 'yan sandan jihar ne suka tabbatar da mutuwar wasu ma'aikatan kamfanin sadarwa na Zen a wani hari da 'yan bindigar suka kai a baya-bayan nan. Mai magana da 'yan sandan jihar, CSP Nafi'u Abubakar, ya ce 'yan bindigar wanda suke zargin mayaƙan Lakurawa ne sun kai musu hari ne a lokacin da suke tsaka da aikin sanya karfen makalar kayan sadarwa ga hukumar shige da fice da ke ƙauyen Gumki a jihar ta Kebbi. Ga dai ƙarin bayanin da ya min.
Su wannan 'yan ta'adda da ake tuhumar cewa na Lakurawa ne sun kai hari a wani ƙauye ne ake ce Gunki cikin ƙaramar hukumar mulki ta Arewa. So da jin wannan labari, mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kebbi da shi da controller na shige da fice na jihar Kebbi sun garzaya sun je wurin. Su injiyoyin wurin uku daga ciki Allah ya musu rasuwa, da shi wani mai gadi ɗan ƙauyen Gunki da suka ɗauka zai kula musu da kaya.
To babu jami'an tsaro ne dama ko jami'an ku a wajen lokacin da aka kai harin da kuma tabbatar da tsaro a yankin?
Eh to, kusan za a ce wurin yana iyaka Najeriya da Nijar. 'Yan mitoci kaɗan ne a tsakani. Kuma a lokacin da suka je wurin aikin ba tare da jami'an mu suke ba.
To daga ina kuke tunanin su Lakurawan suka kai musu harin?
Eh to, da yake yanzu babban ofishinmu na binciken manyan laifuka, to State CID, suna bincike a kai. In sun kammala bincike za mu samu ainihin daga ina ne suka zo, kuma bayan sun aikata wannan mummunan ta'adi ina suka wuce kuma.
Kamar akwai mutane da suka tafi da su baya ga wanda suka halaka?
A'a, sun je sun harbe su shi kenan suka wuce, ba su tafi da kowa ba, ba su ɗauki komai ba kuma.
Wannan dai na zuwa ne yayin da bayanai daga karamar hukumar Muradun ta jihar Zamfara ke cewar tuni aka yi jana'izar 'yan aikin sa kai su 17 da suka mutu a harin, yayin da wasu ke kwance a asibiti da wani jirgin yaƙi da ake zargin na sojin Najeriya ne ya kai musu hari bisa kuskure a ƙauyen Tungarkara. Sai dai sanarwar da mai magana da yawun rundunar ta Fansar Yamma ya fitar, Colonel Abubakar Abdullahi, kan nasarar da suka samu na lalata sansanin Bello Turji, bata ce komai kan batun ba. Khalifa Shehu Dokaji, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To daga batun tsaro sai kuma na haraji duka da yi a Najeriya, inda gamayyar ƙungiyoyin fararen hula ta arewacin ƙasar wato CNG ta kira ga 'yan majalisar arewacin Najeriya da ma sauran al'ummomin arewa da su tashi haikan wajen ƙin amincewa da sabuwar dokar harajin nan ta ƙasa da har yanzu ake ta takaddama a kanta. CNG ta ce abubuwa da dama da ke cikin dokar ko kaɗan ba za su yi adalci ga yankin ba, don haka dole ne a yi mata bara'a. Malam Jamilu Aliyu Ciranci shine kakakin ƙungiyar ta CNG ga kuma ƙarin bayanin da yawa Abdu Halilu.
Shi wannan maganar haraji wato abu ne wanda al'umma dole sai sun tashi tsaye sun yaƙe shi kamar yadda za su yaƙi duk wani ta'addanci da za a zo da shi a cikin wannan yankin. Wato duk irin yadda al'umma suke kallon wannan banditry da kidnapping da ake arewacin Najeriya, to yadda za su jajirce su yaƙe shi, haka za su tashi su yaƙi wannan magana ta batun harajin nan. Wannan batun harajin nan da kake ganin shi, wato akwai abubuwa da aka sassaƙa da yawa cikin shi wanda waɗansu ma abubuwan sai daga baya za ka riƙa jin cewa ai wuri kaza ma kaza ne, wuri kaza kaza ne. Wato ba wani abu ba ne illa zargin da al'umma ke yi cewa akwai yarjejeniya da ke da kwai tsakanin ita gwamnatin tarayya da kuma Bankin Duniya. Akwai wani program da suke yi Najeriya wanda ake ce reset. To wannan program din shine ake zargin cewa su ne suka sama hannu cewa za su je su kaddamar da waɗannan abubuwan kamin Bankin Duniya ya ba su bashin da suke so ya ba su.
Daga naku ɓangare, me kuke jira ku gani daga ɓangaren 'yan majalisar dokoki na arewacin Najeriya kan wannan magana?
Yau a ce irin wannan abu ne an taho da shi duka an amince cewa zai cutar da arewa, amma kaga 'yan majalisar mu sun koma sun yi biris, babu ruwansu. Kullum ƙoƙarin da suke yi ina taro zai hito, ina sisi zai fito. Waɗanda ya kamata su tashi a majalisa su jajirce su yaƙi abun nan sun koma sun yi shiru. Waɗansu ma saboda sai bakunan su da aka yi ko magana su ma baka ji cikin wannan abun. Ya kamata al'umma su sani cewa wannan 'yan majalisa su ne suka ba su dama ake kiransu 'yan majalisa, suka je suke ansa kuɗi da sunan su wakilce su. Saboda haka dan majalisar da ya kasa fitowa ya bayyana ma al'umma shi ra'ayin shi game da wannan bil, ya kasa tashi cikin house ya yi maganganu game da cewa ba su yarda da wannan bil din ba saboda al'umma shi ba su yarda da shi ba, ya kasa tashi ya jajirce su tabbatar da cewa an janye wannan kudurin da aka kawo na wannan gyaran fuska ta doka haraji, ya zama wajibi ga al'umma shi su tabbatar da shi sun janye shi daga majalisai idan aka zo zaɓe a 2027.
Kuna so a jaye wannan dokar haraji ne baki ɗaya ko kuna so a mata kwaskwarima ne?
Ai ba mu ci ai watsi da shi ba. Abin da muka ce shine a duba a zauna. Yanzu kamar alal misali, kamar yadda ake magana yadda za a yi kaso, kasan nan an kasa shi kashi biyu, akwai vertical axis, akwai horizontal axis. Wannan vertical horizontal axis din shine yake magana cewa 60% na haraji da aka tattara a ko ina aka tattara shi za a raba shi. Tambayar da yan kasa ke yi, shin wannan haraji da za a raba wani alƙaluma ne za a kalla wajen raba shi, ko me za a kalla wajen raba shi? Shin za a kalli inda ake amfani da waɗannan kaya ne da aka sasau, inda ake amfani da su a ce a sha ko a yi services, ko za a yi amfani da headquarters ne na kamfanonuka da ke da kwai? Idan ka ce za a yi amfani da shi inda za a ci a sha da sauransu, shin muna da wata data sahihiya wadda ke gwada abin abincin da al'ummar Najeriya ke ci a kowane yanki? Kaga ba mu da ita. Saboda haka wani abu ne wanda bai kamata a rashin nashi ba, dole sai an bi shi a hankali. Kuma muna kira da babban murya har ilau ga 'yan majalisar mu da gwamnoninmu su tashi su yi doka, duk wani hatsi da za a fitar da shi daga arewacin Najeriya a tabbatar da cewa an anshi kuɗin harajin shi. Babu wani yanki wanda yake contributing 100% wance da ƙasan nan gaba irin arewacin Najeriya. Nan ake noman masara, nan ake noman gero, nan ake noman dawa, nan ake noman duk wani abin. Kuma muna kira ga al'umma su sani cewa dole 'yan majalisar nan su tashi su sake zage damtse su tabbatar da cewa duk wata dabba da za a fita da ita an amshi mata haraji. Kai ba ma haraji ya kamata a amsan mata ba, kamata ya a ce ba a fita da dabbobi a arewacin Najeriya, sai dai a fita da nama a arewacin Najeriya. Wannan shi ma zai yi boostin haraji na arewacin Najeriya.
Malam Jamilu Aliyu Ciranci kenan, kakakin ƙungiyar ko kuma in ce gamayyar ƙungiyoyin arewacin Najeriya ta CNG. Don zaka Najeriya agogo na cewa ƙarfe 8 ne saura kusan kwata, haka abin yake a jamhuriyar Nijar. Imam Saleh ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. Tun farkon shirin kun ji cewa nan gaba a yau ne ake sa ran jami'an diflomasiyya daga Birtaniya da Faransa da Jamus za su gana da jami'an Iran a Geneva domin tattaunawa kan shirin nukiliyar ƙasar.
Kana gaba a cikin shirin muna tafa da labarin wasanni. Amma kafin hakan, ƙungiyar 'yan gwangwan masu saye da sayar da tsoffin ƙarafa a Najeriya sun ce za su ɗauki matakan tsaftace harkar a ƙasar tun bayan samun ƙaruwar rahotannin sace-sacen ƙarafa da kadarorin gwamnati da sauransu a faɗin ƙasar. Shugabannin ƙungiyar sun ba da sanarwar ɗaukar matakan yi wa mambobinsu rijista da ba su kaya na bai ɗaya, wato uniform, da sharaɗin gabatar da ubangida a harkar kasuwancinsu. A baya-bayan nan dai an yi ta kama wasu mutane da dama a Abuja, babban birnin ƙasar, bisa zargin satar murafan magudanan ruwa, wanda hakan ke nuna buƙatar da ke akwai ta ɗaukar ƙwararan matakai akan harkar ta gwangwan. Ahmad Wakili ya yi mana nazari kan wannan batu, ga kuma rahotonsa.
Tun da hukumomin babban birnin tarayyar Najeriya Abuja suka sha alwashin yaƙi da kuma daƙile masu ɓarnatawa da kuma satar kayan gwamnati, yawanci ƙarafa, musamman ma murafan ramukan magudanan ruwa na kan titunan birnin, ake ci gaba da samun takaddama akan wannan batu. Hakan ne ya sa na yi tattaki zuwa Maraban Nyanya da ke jihar Nasarawa domin jin ta bakin masu ruwa da tsaki a harkar gwangwan ɗin. Na dai fara ne da jin ra'ayoyin wasu daga cikin mambobin ƙungiyar 'yan gwangwan ɗin, inda na tambaye su ko an musu rajista ƙungiyance, ganin cewa kowa fita nemo ƙarafuna yake da manyan su ke sarrafawa.
Dai suna na Sama'ila Malami yan kunne. A matsayina na memba gaskiya ba da rijista, amma dai muna da manya a sama wanda suke da rijista, suna riƙe da sunayen mu, iyayen gidanmu. Ina da ID card, yaran da suke cire kaina sun kai 15. Nan gidan komai muna siya, dan wani kayan ma yaron ya kawo sai mun diddige na samo shi, mu da kanmu za mu tursa mu koma in ne ya samu kayan mu ji garanti. Idan aka ɗauko kayan da aka gasa maka 10,000, in ka sake zaka zo kai asara ta fita miliyan 1.
Sunana Abubakar Abdullahi daga Kano. Muna fita neman abinci da barukan mu, muna tsince-tsince wani abun, wani kuma mukan saya idan aka ce mu siya, ana ba mu 'yan kuɗi a hannunmu mu fita mu nema. Wani abun yakan fin ƙarfin kuɗin hannunmu, amma mukan kiran iyayen gidanmu mu gaya musu ga kaya an nuna mana mu siya, kuma sukan iya bin mu domin su je su ga wa'annan kaya. Don wani zubin idan an fita, kamar stabilizer, kamar batir, kamar iron generator da kake zance, ka gani tabban muna samuwa.
Na tambayi Malam Nafi'u Alasan Ɗanbatta, ɗaya daga cikin shugabannin ƙungiyar 'yan gwangwan ɗin a Nyanya Maraba, ko suna da rajista kuma ko sun san yawan yaran da ke gararan ba a garuruwan da ke maƙwabtaka da Abuja a sana'ar ta gwangwan?
Duk wani memba wanda muke tare da shi yana da rijista. Rijista a nan shine akwai ID card ta cewar wannan ID card ɗinka ne na wannan sana'ar. A zahirin gaskiya ba zan iya ƙayyace membobin da muke da su ba, sai dai in iya cewa na ɓangaren waɗanda muke tare da su. Guri ne gidan bola daban-daban ga nan muna da su, na mota, na Keke NAPEP, na waɗanda suke auna sikeli daban.
Yaya kuke da gurɓatattu?
Ba ma sayan kayan irin waɗannan mutanen. In dai ba mun ga wani wanda suke harkar ƙarfe ba ne ko kuma makanakawa ko makamancin haka, in suka kawo ƙarfe ba ma sayi.
Barista Shehu Musa Gusau babban lauya ne mai zaman kansa kuma masanin tsarin mulkin ƙasa a babban birnin tarayyar Najeriya Abuja. Na kuma miƙa masa wannan tambaya ko zai iya yiwuwa a tantance 'yan gwangwan ɗin har ma a musu rajista, ganin yadda jama'a ke shiga harkar barkatai.
Dole shi ciyaman ɗinsu ya tashi tsaye haƙin banaƙin ya tabbatar ya shawo kan wannan matsala. Muddin suka cire ɓata gari su, muddin suka cire ɓarayi a cikinsu, muddin suka cire yara da waɗanda ba su san ciwon kansu ba. Duk wanda ya ce zai zo, dole a ɗauki mataki na farko a san daga ina yake. Na biyu, kada a bari yaro kawai ya shiga titi yana cewa shi gashi, sai ya je ya yi rajista da ƙungiya kuma an ba shi ubangida, a san cewa da waye yake sayar ma kaya.
Harkar gwangwan dai wata sana'a ce da ke da mahimmanci ga al'umma, musamman ma wajen tsaftace muhalli da dogaro da kai. Duk da dai ana zargin su da yin aika-aika, abin da yawanci su ke musantawa. Amma masana na ganin kamata ya yi gwamnatin Najeriya ta shigo harkar domin tsaftace ta, ganin cewa sana'ar na baiwa ɗaruruwan matasa aikin yi. Ahmad Wakili, sashen Hausa na BBC, daga jihar Nasarawa a Najeriya.
Dan da kiwon abin da kiwon nan ya kwanta da kashi ya kwanta mana.
To a gaida Ahmad Wakili da wannan namijin ƙoƙari, yanzu kuma sai labaran kasuwanci tare da Abdu Halilu.
Nan da shekara ta 2050 babu wata ƙasa ta nahiyar Turai da za ta kasance daga cikin jerin ƙasashen duniya guda 10 na gaba masu ƙarfin tattalin arziki. Jose de Esquela de Mazarredo, tsohon jakada kuma tsohon babban daraktan hukumar kula da leƙon asiri ta ƙasar Spain, shine ya sanar da haka a cikin wata tattaunawa da BBC.
Ya ba da hujjojin cewa gani yadda tattalin arzikin ƙasar Faransa da na Jamus ya tsaya cik babu motsi, kuma ƙasashen nahiyar Turai na fuskantar mawuyacin hali ta ɓangaren tattalin arziki, ga kuma yaƙin Ukraine. Bugu da ƙari, nan gaba ƙasashen nahiyar Turai za su riƙa biyan kuɗin haraji na awon kaya zuwa Amurka, kamar yadda sabon zaɓen shugaban ƙasar Amurka ya sanar. A Najeriya, masu sayar da fata sun koka game da abin da suka kira rashin adalci daga kamfanoni masu sayan fatu wanda kuma suke hidda su zuwa waje. Dan Asabe mai fata ya wuri a jihar Kebbin, Najeriya, ɗaya daga cikin masu irin wannan fatauci na cewa.
Fata wallahi fata ba ta kuɗi gaskiya. Farashin fata, fatar raƙumi daga 45,000 zuwa 50,000. Fatan shanu ana samu 50, 60, 70, ya danganta dai daga kuɗinsa. Fata akuya ana saye daga 500 zuwa sama, ita kuma fatar tinkiya daga ₦1,000 zuwa abin da ya sama, haka muke saya a halin yanzu. Ya kamata a ce fata ta ninka kuɗin da ake sayan ta a halin yanzu. A fita da ita ne a ƙasashen Turai. Kuma a Turai ana amfani da dala ne wurin cinikin fata, amma komai ya yi tsada Najeriya banda fata. Magana na gaskiya, babu gaskiya cikin cinikin fata. Manyan kamfunan nan ba su ma na ƙasa adalci.
A jamhuriyar Nijar, wuri na zuza wuri dala biliyan ko kuma miliyar 2 ne na dalar sefa gwamnatin ƙasar ta kwarara wajen kafa wani katafaren kamfanin samar da karafai na gine-gine a ƙasar. Kamfanin zai riƙa samar da tan 20,000 na karafan gine-gine duk shekara da kuma ɗauki ma'aikata 'yan ƙasa 120 matasa. An kafa kamfanin ne a garin Bada Gishiri da ke cikin gunduma Ilela a jihar Tawa. Kamfanin mai suna Niger Steel Group Company na da haɗin gwiwa ne tsakanin gwamnatin ƙasar China da kuma gwamnatin ƙasar ta jamhuriyar Niger.
To a gaida Abdu Halilu. Daga Abdu Halilu yanzu bari mu je ga wani takwaran nasa Muhammad Abdu da cikakkun labaran wasanni.
Jama'a barkanmu da hantsi, barkanmu da shiga cikin shirin. A jiya Arsenal ta yi bankwana da FA Cup na bana bayan da Manchester United ta doke ta bugun penalty da cin 5-3 a Emirates. United ta ƙara sakarawar da 'yan ƙwallo 10 a cikin fili bayan da aka baiwa Diogo Dalot jan kati. Ƙungiyar Old Trafford mai riƙe da kofin bara na fatan lashe na bana ta kankan da Arsenal mai 14 jimilla. Liverpool da Chelsea da Tottenham kowace tana da takwas a tarihi. Da wannan sakamakon United za ta karɓa kuncin Leicester City a zagaye na huɗu a kofin a jadawalin da aka fitar a jiya Lahadi. Wasu daga karawar da za Brighton da Chelsea, Birmingham City da Newcastle United, Plymouth da Liverpool, Everton da Bournemouth, Aston Villa da Tottenham da Stoke City da Cardiff City da za a cikin watan Fabrairu. Barcelona ta lashe Spanish Super Cup na 15 jimilla a jiya, bayan da ta sharara wa Real Madrid ƙwallo 5-2 a Saudi Arabia. Karo na biyu da Barcelona ta doke Real a El Clasico bayan huɗu da babu ko ɗaya da ta ci a cikin watan Oktoba a La Liga. Kofin farko da Hansi Flick ya ɗauka a Barcelona wanda ya karɓi aiki tun kan fara kakar bana.
To da farko suna na Ali Lema, mai ƙungiyar kafa ta Barcelona da ke Nijar, Jamhuriyar Difa. Na ji daɗi da kungiyata ta Barcelona ta samu ci 5-2 a hannun Real Madrid, kuma har ma da jankati. To na jinjina 'yan kungiyata ta Barcelona.
Mai magana Hamidu Bulldozer mai Barcelona daga Jamhuriyar Kamaru. Gaskiya ina murna, ina murna, ina matuƙar murna, ina jinjinawa Barcelona, ina jinjinawa 'yan wasana, ina jinjinawa kuma duk magoyan bayan Barcelona na faɗin duniya.
Farko dai suna na Sirajo, ɗaya daga cikin magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Gaskiya ban yi mamaki ba nasarar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta samu akan mu. Dan kai la'akari da irin yadda shi babban mai horaswa na Real Madrid Carlo Ancelotti ya yi wa sarairai da musamman ma masu tsaron ragansa. Wanda za ga cewar matakin lamba 2 da matakin lamba 3 ya kamata ya yi canje-canje tun a farkon wasan, tun kafin ma a shiga wasan ya canja salo, to kuma bai yi hakan ba. Ga yanan da an yi nasara a kanmu da ci 5-2, wanda gaskiya hakan bai mana daɗi ba. Za mu dawo gida mu gyara kuma mu ci gaba da buga wasanninmu domin mu kare kambunmu na gasar La Liga da kuma gasar Champions League.
Da wannan sakamakon Barcelona ta lashe Spanish Super Cup na 15 jimilla, Real Madrid tana da 13. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barau FC ta yi nasara akan Sokoto United da cin ɗaya mai ban haushi a ƙarshen mako a gasa mai daraja ta biyu ta Najeriya, wato Nigeria National League. Shine karan farko da Barau ta ci wasa a gasar bana bayan dakatar da kocin ta Salisu Yusuf, wanda ya can jaras biyu a gida da rashin nasara biyu a waje.
Hakan ne ma ya sa ta naɗa Rabi ta kociyar riƙon ƙwarya, ya kuma yi ƙarin bayani.
Dole da farko mu gode wa sarki Allah da kuma su shugabannin da suka yi da akan cewa zan iya din. Daidai da sun sani ba bako ba ne a wajen dama, ku sun san waye ni kuma a wannan rukunin. So ba wani abu ne sabo ba, kuma alhamdulillah dama ina cikin tim din, kusan komai da ni ake yi. Ko ba haka ba, kawai da 'yan matsaloli ne da suka dan zo suka dan ginda, muke ta ƙoƙarin yadda za mu gyara su yanzu.
Kocin riƙon ƙwarya na Barau FC kenan, Rabi Tata. A ƙarshen makon na aka buga karawar ƙarshe tsakanin tsoffin 'yan wasan tamola da ke garin Dakwa a babban birnin tarayya Abuja, Najeriya. Wasu daga tsoffin 'yan wasa ne suka haɗa kai wajen gudanar da wasannin a duk shekara don ƙarfafa zumunta a tsakaninsu. Daga ƙarshe an bayar da katafaren kofi da lambobin yabo ga waɗanda suka yi bajinta. Ina daga cikin manyan baƙi da aka gayyata, ni ne ma na take ƙwallo aka ɓarke da tafi. Yahaya Ajiya shine dagacin Dakwa wanda da shi aka fara wasan har aka tashi a filin firamare da ke unguwar Fulani a Dakwa.
Ni ko a lokacin na wuce nan na ga ana wasa, wala na farin ciki ne. Don shi wannan wurin nan shine idanmu na garin ga. Da kowane lokaci na ga na zo na wuce ban ga kowa na ba, wala ba zan yi farin ciki ba, amma na wuce na ga kowa, wala sai ga kama na kai zuma ma nan.
Sarki, za ka kwatanta zaman lafiya musamman a Dakwa kuma tare da matasa?
A zaman lafiya kam, ai tun da na sarauta ban taba samun rikici nan ba. Nan ga ina da kusan shekara 30 da wani abu a sarauta na, amma zaman lafiya muke da bakin da mun nuna da haɗan baki. Na kowane lokaci na kira su suna zuwa, kira nake yi, zaman lafiya muke so. Kun ga yin halin da muke ciki zan kasa, sai addu'a Allah sa kuma gama lafiya.
Sama da shekara 7 Bala Musa ke horar da tsoffin 'yan wasan tamola a garin.
Right from beginning dama muna wannan abun mu a tsakaninmu, amma wannan lokacin gaskiya mun shirya shi kuma ya karɓu.
Na ga kun ba da kyaututtuka har da kofi da sauransu, akwai wanda yake tallafa muku ne haka?
Eh to, gaskiya mu ne official din ne, in ka kalla mu ne muke zama mu tsara mu kanmu, mu dai muke taimaka mu kanmu.
Me kake fata nan gaba wannan gasar ta ƙwace cimma?
Insha Allah muna fatan nan gaba ba ma a Dakwan kaɗai ba, muna son gaba ɗaya duniya su san mu Ultimates ɗin Dakwa, we are one of the best, don because ina ganin a yanda na san dai tsawon timatiman da suke Najeriya ba waɗanda suke da official standard kamar mu, ba waɗanda kuma suke da mutanen da suka kai mu yawa, don we are up to 1000 plus. So ina tunanin a jagorancin da na yi, na yi wani abun da na tabbatar nan gaba is a challenge to youth. Na fara ƙwallo har na taso, yau na zo a matsayin coach, na yi kwace-kwace wurare da yawa, amma gaskiya wannan final da muka yi within ourselves ya mutunta ni, ya girmama ni, ya sa gaskiya na ji daɗi, ba zan lissafa irin daɗin da na ji ba.
Bala Musa kenan mai horar da tsoffin 'yan wasan tamola da kwari ke babban birnin tarayya Abuja, Najeriya.
Ku saurari labaran duniya daga tashar da kuka saba.
BBC Hausa, tasha mai tafiya da zamani.
Idan a rediyo ne muna tare da ku, idan kuma a shafukan sada zumunta ne za ku same mu a Facebook da Instagram da Twitter da kuma YouTube.
Babban shafinmu na intanet bbchausa.com na samar muku da labarai masu ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa.
Ku yi amfani da damar da muke samar muku wajen kallon bidiyo da hotunan al'amuran yau da kullum.
BBC Hausa, labaran duniya a duk inda kuke.
Tuma da sai a garzaya shafin namu da haka ne ko muka zo ga ƙarshen shirin wanda Aisha Sharif Baffa ta hada, a gaida Lawan Nuhu Suleiman da ya hada mana sauti. Imam Saleh ke muku sallama daga nan sashen Hausa na BBC, a huta lafiya.